Sannan abu na biyu, maganan zaɓe. An yi zaɓen shugaban ƙasa da wakilan majalisun tarayya, majalisar dattawa da na wakilai. Kafin a yi zaɓe, kamar yadda suke cewa, akwai tension sosai, akwai damuwa da tashin hankali. Zaɓen ma za a yi, za a yi anya, za a yi cikin lumana? Akwai fargaba da tsoro. To ma Allah ta'ala ya sa an yi zaɓe an gama lafiya. Tunan ma akwai abubuwa na la'akari da yawa cikin wannan zaɓe da aka yi, domin kowane zaɓe na kowane shekara in ya zo da irin nashi ƙalubale. Kowane zaɓe yana ɗauke da abubuwa da ya kamata a lura da su. Akwai abubuwa da ya kamata a lura da su kafin zaɓen, da lokacin da ake zaɓe, da bayan zaɓe, domin ya zamanto darasi gare mu zuwa gaba. Domin duk abin da ke faruwa a wannan rayuwa wata zai zamanto tarihi, kuma tarihi yana maimaita kansa. To yana da kyau ya zamanto darasi a gare mu. Abu na farko, mu ci gaba da godewa Allah da aka yi wannan jarrabawa lami lafiya cikin lumana. Wannan ba karamar ni'ima ba ce. Ba kawai shikenan an gama zaɓe shikenan wane ya ci kamar babu abin da ya faru. Irin abubuwan da ake jin tsoronsu duk Allah ya kare, duk Allah ya kare. Matsala daga cikin gida, matsala daga waje, amma duk Allah ya kare. Aka dukufa da addu'a, Allah ya kare, a gama zaɓen lafiya. Wannan ba karamar ni'ima ba ce. Dole mu tsaya mu gode wa Allah, mu tuna da wannan ni'imar, mu gode wa Allah. Ba shi kenan kawai an yi zaɓe an gama ya wuce shi kenan ana ta dariya ana hayaniya ba. Mu yi ka mu tsaya mu gode wa Allah subhanahu wataala. Sannan kuma abu na biyu, mu ci gaba da addu'a. Allah subhanahu wataala ya sa wannan zaɓen da Allah ta'ala ya yi ya zama shine mafi alkhairi. Kowa ya ijtihadinsa, wasu sun yi nan, wasu sun yi nan, amma ƙarshe ga abin da Allah ya hukunta. Saboda haka sai mu ci gaba da addu'a, ce ya Allah, wannan abin da ka tabbatar, ya Allah ka sa ya zama to shine mafi alkhairi gare mu. Kuma mu ce ya Allah, in akwai wani sharri a ciki, Allah ka kare mu daga sharrin da ke tattare da wannan. Domin abubuwa da yawa manzo Allah yana roki Allah ya bashi alherin su kuma ya kare shi daga sharrin su. Manzo Allah sassan idan ya ga iska, iskan nan ta yi ta zamanto alheri, ta yi ta zamanto me? Sharri. Manzo Allah yana addu'a, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma ursilat bi wa a'udhu bika min sharriha. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bi. Ya Allah, ina roƙonka alherin wannan iskar da alherin da ke cikinta da alherin da aka aiko ta da shi. Ina neman tsarinka daga sharrin wannan iskar da kuma sharrin da ke cikinta da kuma sharrin da aka aiko ta da shi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, idan mutum ya aure mace, me zai ce? Ka zo kai addu'a, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha. Haka ne idan ka sayi wata dabba ko ka sayi mota, a tunaninka duk ka buga tunaninka wannan matar ita ce alkhairi, ka istikhara, ka yi tambaya, ka zo ka aure ta, a tunaninka duka wannan matar mai alheri ne gare ka, amma duk da haka baka san abin da ke ɓoye ba, baka san me abin da ke ɓoye ba. Sai manzon Allah ya ce duk da haka kayi naka a irin matsayinka na dan adam, amma sai ka dage da addu'a, kila ko wani sharri wanda ke ɓoye baka sani ba. Ana fahimta? Haka manzon Allah ya ce idan mutum ya shiga gari sai roki alherin garin kuma ya nemi tsarin Allah daga sharrin garin. Haka manzon Allah ya karanta. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, alherin da ke ciki Allah ya tabbatar, sharrin da cikin wannan wato zaɓen da aka yi, waɗanda suka ci, in akwai sharri Allah ya kare.
Mu ci gaba da addu'a tun yanzu. Ana ganewa? Sannan mu ci gaba da addu'a Allah subhanahu wataala ya kare mu daga kaidin makiya. Akwai wanda ba sa so a yi zaɓen nan lafiya, kuma an yi zaɓen ana sanar da sakamakon zaɓen, kuna ji abubuwan da suke faruwa. Wasu suna kiraye-kiraye a dakatar, suna kiraye-kiraye a rusa, wasu suna kiraye-kiraye a tada fitina. Akwai sharrin makiya a cikin gida da wajen gida. A ci gaba da su ba daina ma za su yi ba. A ci gaba da addu'a Allah subhanahu wataala ya kare mu daga sharrinsu da kaidunsu. Sannan abu na uku, kafin a yi zaɓen nan akwai faci da yawa, kowa ya ijtihadi ya goyi bayan wani fati, wani yayi nan, wani yayi can. Hatta malamai ra'ayinsu ya sha bamban jan aya da hadisi, kuma wasu wani wurin an yi zafi, an kai matsayin da ana ma tuhumar imanin mutane. To gashi dai Allah ya riga ya hukunci. Saboda haka yanzu abin da ya kamata shine a manta da baya, a fuskanci gaba. Wancan ijtihadi akai, ni ina ganin kaza, kai kana ganin kaza, saboda haka ainawa kai kake cewa ainaka. Yanzu Allah ya zo ya ce ga yadda za a yi, ga abin da na zaba muku. To yanzu me rage kuma yanzu? Eh, wacce ya rage shi kenan, an wuce wancan nan. A manta da abin da wuce baya, kada a kulla gaba da ƙiyayya, ya zama abin ba zai wuce ba. Wataka ta addinin musulunci tana sama da komai. Yunus As-Sadafi, ɗaya daga cikin magabata, suka samu saɓani da Imamu Shafi'i. Sai Imamu Shafi'i ya zo ya same shi ya ce, ya Yunus, kaddara ni da kai duk matsalolin addini muka saba, in ya zamana babu matsala ƙwaya ɗaya da muka yi ittifaki da kai, amma kuma ni da kai ai ‘yan uwan juna ne. In mun saba duk matsalolin addini, kai kana ganin kaza, ni ina ganin kaza, amma ni da kai me ‘yan uwan juna ne. To wannan ‘yan uwantakan nan tushe ne, ginshiki ne. Saboda haka a manta da abin da ya wuce, kar a kulla gaba. Abu na gaba, wannan zaɓen ya nuna mana, kuma wannan yana daga cikin ni'imomin Allah, babban darasi da za a koya daga cikin, ko kuma daga cikin manyan manyan darussa da za a koya daga wannan zaɓe, ƙarfin al'umma musulmi, ƙarfinsu a fuskar yawansu. Da an sa mana shakka abokan zamanmu saboda sun cika surutu, sun ba su da haƙuri da goyon bayan ƙasashen waje, a zo ana cewa mu da su 50-50, rabe-rabe. Wani sa'ilin ma su yi ƙarfin hali su ce sun fi mu yawa. Saboda haka wannan karar suka ce sai sun ba mu kunya. Abin da zai ba maka mamaki, sun hada ƙarfinsu guri guda ne. Musulmai muka kacancana kuri'unmu wajen gida uku, amma duk da haka ga abin da Allah ya hukunta. Kuma duk da cewa da yawa daga cikin musulmai ba sun jefa kuri'an nan ba, su yi gayya suka yi, gangami suka yi, amma da yawa suka ce ina ruwanmu, amma ga abin da Allah ya kaddara. To ina aka ce mun fita da kwanmu da kwarkwatanmu, kuma mu ma mun tattara kuri'unmu guri guda, me zai faru ne? Kuma ga dama sai mu kore su a ƙasar mu ko? Amma saboda adalci za mu ƙyale su, tausayi na addinin musulunci. Amma inda za mu ga dama ce za mu kore su, sai mu kore su. To wannan babban darasi da za koya, ƙarfin al'ummar musulmi, yawa yana da muhimmanci. Waja'alnakum akthara nafira. To yana da kyau a wani ɓangaren siyasa kenan, sauran bangarori na rayuwa mu yi amfani da wannan yawa, wannan ƙarfi wajen amfanar da wannan al'umma, wajen ciyar da wannan al'umma gaba. Kuma yana da kyau wannan ƙarfin har zuwa gaba mu yi amfani da shi, kar abin haka ya zo ya riga ya wuce. Sannan dangane da wannan zaɓe, an yi zaɓe, wasu sun ci, wani ɓangaren ya ci, wani ɓangaren bai ci ba.
To, ɓangaren da ya ci, ya kamata a fahimci cewa ba ƙarfinsu ba ne, ba dabararsu ba ce, ba tunaninsu ba ne, wannan hukunci ne na Allah. Allah ne ya kaddara suka samu. Saboda haka na farko a maida al'amari zuwa ga Allah, sannan a gode wa Allah, sannan kuma wato a tsare harshe, kada su zama suna izgili ga ɗaya ɓangaren, musamman a ɓangaren malamai. Wasu malamai sun yi haka, wasu malamai sun yi haka. Kar ya zama na misali ɓangaren malaman da suka yi haka su suka samu nasara. Ai dama mun faɗa muku a cikin darussa, tunda ba mu da haƙuri wani sa'ilin a cikin karatu, a wannan mimbarin muka ce muku kaza, jama'a yanzu me ya faru? Su wane wane me suka faɗa? Kaga abin sai su sake tara me? To ba wa'azin da kayi ba ne, ba ƙarfinka ba ne, ba kuɗin da aka bayar ba ne, ba menene ba ne, Allah haka ya kunta. Saboda haka a maida al'amari zuwa ga Allah, a gode wa Allah, shikenan ai shiru. Amma an koma ana izgilanci, ana ba'a, ana tada maganganu, abin ba zai mana kyau ba. Kuma ɓangaren da ba su ci ba, ba su yi nasara ba, su haƙura. Haka Allah ya kaddara. Inda Allah ya ga dama, ɓangaren su zai ba nasara. Saboda haka wanda Allah ya bashi ba wanda ya isa ya hana shi, wanda Allah bai bashi ba babu wanda ya isa ya bashi. A je kotu a yi rigingimu, a sha wahala, daga baya kuma ba abin da zai faru. Tunda duk musulmi ne, musamman manya-manyan musulmi ne, su haƙura, su rungumi kaddara Allah subhanahu wa ta'ala. Dan abu na gaba, wani zabin ya nuna mana wata zurfin ƙiyayya da gaba na abokan zamanmu. Har saboda kara mutunci ake ce abokan zama, haka ake faɗa ku? Ba cewa arna. Mutunci ne wannan abokan zama. Allah hada mu su ƙasa guda, ana yi musu kara, ana yi musu dattako, amma ba sa fahimta. Kuma da ake cewa su suna da wayo, ba su da hankali. Hankali shine zai nuna maka ka tantance abin da ya dace da abin da bai dace ba. Wayo abin da zai nuna maka ko amfaninka kawai zai nuna maka amfaninka, ko da ya zamanto za ka cutar da wani ba ruwanka. Amma hankali za ka auna amfaninka kuma abin da za ka yi anya zai cutar da wani ko ba zai cutar da wani ba. Irin maganganu da suka faɗa a kan musulmi duk mun sani. Saboda haka musan irin zurfin ga ƙiyayya da suke mana. Saboda haka musan irin zaman da za mu yi da su. Kuma zuwa gaba mun koyi darasi, musamman ga 'yan siyasanmu. Idan sun tashi neman duniyan nan, idan su an rufe, ba sa tantance komai, ba sa tunanin komai, ba sa tuna abin da ya faru a baya, ba sa hango gaba. Yanzu yanzu nan kawai a dafa a ci ko yaya. Ta yi ka dafa ka ci yanzu, abin ashe akwai guba a ciki, yanzu ka je ka mutu. Ko ba haka ba ne? An yi gaggawa an dafa, an kawo wani, an kawo wani, aka dafa ka ci, ashe akwai guba baka sani ba, ka je ka mutu gobe. Ina amfaninsa? To mu koyi darasi, mu fahimci irin zurfin kiyayya da suke mana. Ba wa muna nufin a zalunce su ba ne, amma mu san mu kana zaune da mutum, shi kullum tunaninsa ya zai gama da kai. Kai kana tunanin shi ma ya samu haƙƙi, kai maka samu haƙƙin ku zauna lafiya, amma shi ba haka yake so ba. Yana so ya kore ka daga gidan, ko ka zauna a gidan amma ba ka da amfani. Tunaninsa kenan kullum. Ha, wani akwai hatsari. Dole 'yan siyasanmu da 'yan bokonmu su fahimci wannan din. Kuma abin mamaki, har da wasu ƙasashe na Turai, saboda munafunci, sun zo suna zargin wannan zaɓen da aka yi. A duniya ina da aka yi zaɓe mai inganci gaba ɗaya kakaf? Zabuka na Amerika da aka yi na kwanakin ba tsakanin Biden da Trump, ba duk duniya ba su ga abin da ya faru. Su kansu American da maganar da ake cewa ba a yi uploading ba result din zaɓen waye da waye da ake azo ana lissafi da hannu.
Na George Bush da waye, da Al Gore, ba da lissafi aka bar technology da na'urori, aka kuma ana lissafi da hannu. Su ba iyayen duniya kenan ba, su iyayen technology. A zo a ce zaɓen Najeriya na bai kyau ba, a zo a soke, a soke. Rashin, saboda rashin kara da rashin kunya, rashin dattako, wanda idan baka yadda ba kana dama zuwa kotu, doka ta baka wannan, amma ina. Saboda haka dole mu fahimci irin mutanen da muke zaune tare da su. Kuma an yi zaɓe, canjin shugaba kadai ba zai sa samu canji ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru, sai mu canja halayenmu. Kai baka gaskiya, kana tunanin ka samu shugaba mai gaskiya. Kai baka kiyaye amana, kana tunanin ka samu shugaba mai kiyaye amana. Kai baka cika alkawari, kana tunanin ka samu shugaba mai cika alkawari. Saba alkawarinka da cin amananka, rashin cika alkawarinka, kai kana kara ba laifi ba ne, amma idan shugaba ya saba alkawari, ya ci amana, laifi ne. To da haka babu abin da zai canza. Da kuma tsare harshe. Abin nufi da wannan, muna da gaggawa kuma kullum ba ma maganganun masu alkhairi, mu fatan alkhairi. Kar a ce ai wannan ba abin da zai yi, wannan ai ba abin da zai yi, sai kun gani, ai ba wannan ba wane wane kuka zaba ba, ai sai kun gani, ba abin da zai yi. Maganganu harsunanmu, mu tsare harsunanmu, mai fatan alkhairi. Kada mu da bakinmu mu ja sharri. Insha Allah za a samu canji, insha Allah zai yi gara. Ai fatan alkhairi, kada ai mummunan fata. Kai mummunan fata mai ribinka ne? Kai ɗin nan ba kana so ka ji daɗi ne, abubuwa sai sauƙi, abin da kake so kenan fa. Wani yana faɗa da harshensa, hatta cikin zuci baya fatan alheri. To ina za ka samu alherin? A zuciyarka baka tunanin alherin, fatan alherin, da harshenka baka fatan alherin, to ina za ka samu alherin? Kuma babu alherin kana kuka, haka bai zama hankali ba. Saboda haka mu tsare harsunanmu, mu fatan alkhairi. Su kuma sabon shugaba da aka zaba, shi ma mu taya shi addu'a, mu ta addu'a, Allah sa ya zama shi ne mafi alkhairi, Allah ya datar da shi, Allah ya ba shi a mashawarta nagari. In muna addu'an nan, ko dai bai mana abin da muke so ba, saboda wannan addu'a da muke, sai Allah ta'ala ya sa ya takaita sharrinsa. Kila ka gani kana ta addu'a Allah ya gyara shi, Allah ya gyara shi, gyaran da kake tsammani, gyaran da kake fata ba ka gani, kai kana gani kamar addu'a ba amsa ba, ashe ba haka ba ne. Ba dan wannan addu'ar ba, da sharrin da zai jawo muku sai kun yi kuka. Kun yi addu'a Allah ya gyara, Allah ya gyara shi, Allah ya sa ya kawo gyara, amma bai kawo gyaran ba, amma an kawar da wani sharrin. Kun yi asara ne? Ba kun yi asara ba. Saboda haka kada muna addu'a kuma mu ji cewa ba amsa mana addu'ar ba. Allah yana amsa addu'a ta hanyoyi da dama. Abu na ƙarshe, mu ci gaba da addu'a. Yanzu an yi zaɓen shugaban ƙasa da na wakilai, sanda kuma bayan 'yan kwanaki za a yi zaɓen gwamnoni da kuma 'yan majalisu na jihohi. Nama mu ci gaba da addu'a, Allah madaukakin sarki ya sa a yi zabukan nan lafiya, kuma Allah madaukakin sarki ya zaba mana abin da yake shine a mafi alkhairi. Kar mu manta, wato kasan nan Najeriya, makirce-makirce da ake shirya mata tun da aka samu yancin kai ba za su kirgo ba, ana yi har yanzu kuma ba a daina ba. To addu'o'i da ake yi ana cewa Allah, Allah, To Allah yana taimaka mana, kuma a samu yaƙinin cewa addu'o'i da ake suna tasiri, suna amfani. Kada mu samu shakka dangane da addu'ar da muke yi ko addu'o'i da musulmi suke yi. Ana ga alamu na amsawa, ana ga alamu na amsawa. So da dama akan shirya makirce makirce a sai wannan ƙasar za ta wargaje, za ta rushe, ƙarshen ta kenan. Sai kuma abin da ake gudun bai faru ba, a zo a tsallake abin lafiya. To haka mu ci gaba da imani mu da addu'a, da yin addu'a tare da yaƙinin cewa Allah madaukakin sarki yana amsa mana addu'o'i da muke yi. Allah madaukakin sarki, kamar da aka gama wannan zaɓe lafiya, Allah sa ya zama to wannan zabin da Allah ta'ala ya mana shine zaɓe mafi alkhairi, alherin da ke ciki Allah subhanahu wa tabbatar da shi, sharrin da ke tattare da wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawar ya kare mu. Zabuka na gaba da aka sa, Allah madaukakin sarki ya sa a yi lafiya, kuma Allah ya zaba mana abin da ke shine mafi alkhairi ga addininmu da rayuwarmu ta duniya. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith, aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfat ayn. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد.